Hausa. Tashar
To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Yanzu za mu shiga zagaye na biyu tare da bakonmu. A yau mun gayyaci ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran siyasa ɗin a Najeriya, wato Sanusi Ɗan Alhaji, wanda yake matashin ɗan siyasa ne dai kamar yadda na ce, kuma mai sharhi kan al'amuran siyasa a Najeriya. Ɗan Alhaji, barka da shigowa.
Malam Umar, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam. To, mu fara da batun nan na wato hauhawar farashi da ake samu na batun iskar gas na wato dafa abinci, wanda bisa ga dukkan alamu yana so ya gagari talaka, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito, inda farashin ma yanzu daga 700 ya yi tashin gwauron zabo ya koma 1,200, inda ma har masana na tsoron cewa za a fa iya cinye dazukan Najeriya fa ta hanyar amfani da itace, wanda dama yanzu miliyoyin 'yan Najeriya ana kokawa da wannan itace ake amfani. Kai me kake gani, musamman a waɗansu ƙasashe nan kusa za ka ga an daɗe ma da dawowa daga rakiyar girki da itace ɗin na, amma har yanzu mu a Najeriya abin jiya yau.
Wato Malam Umar, sai ka ɗauki wannan damar ka ce al'umma ne aka dinga wayar da kansu, ana faɗakarwa cewa su bar tsohon tsari na girki su dawo sabon tsari, kuma mafiya yawan al'umma sun karɓa. An ka kalla za ka ga ba iya a nan Abuja ba ko a manyan birane, hatta local government da gurare ma community da suka dan samu ci gaba, za ka ga al'umma sun karɓi wannan sauyi, wanda yana da alfanu ƙwarai da gaske in kai magana akan yanayin ta fuskar yanayi. To kuma sai gashi wani yanayi ya dawo yanzu, wannan harkar gas ɗin nan na girki ya zama wani part ne, ɓangare ne na musamman, ɓangaren kamar abinci. Tashin shi daga abinci ne, domin duka wanda suke sana'ar dafa abinci, wanda mafiya yawan wasu 'yan Najeriya sun dogara ne da zuwa su sayi abinci a guraren da ake sayar da abinci. To sai kalla ga wannan abin abincin kana saya plate 200, 500, sai ga an mai da shi 700. Me ya faru? Ai gas. Sannan su masu gida haka wanda suke a wata, in ka kalli wanda suke harkokin yau da kullum, yanayin tsarin sun san cewa in sun yi refilling masu 3 kg, 6 kg har 12 kg a naira kaza, suna kyasta shi cewa zai musu kwana kaza. To kaga yanzu lissafin ya canja.
Ko ɗan albashi shi yana gama sai ya kai shi wata.
To Malam Umar, irin wannan sai ya ga cewa yana tsara naira kaza a keji kaza, saboda haka already ya saba da tsarin ga yadda yake. Wannan abu ne wanda yake ya shafi al'umma kai tsaye, kuma ya kamata kamar yadda a baya ya so ya tashi kan kare, to muna fatan cewa wannan ma ba tashi ba ne mai dorewa. Allah ya sa na ɗan gajeren zango.
To, Allahumma amin. Amma ya ka kalli ikirarin shi shugaban wannan hukuma ta NNPC, wato Mele Kyari, wanda yake musanta cewa gwamnatin tarayya kwata-kwata bata dawo da shirin tallafi ba, amma ana ganin masana na cewa cika-cikan ƙara farashin nan duk sun cika.
To ai To ai Malam Umar, in ka kalla sai ga bayanai ne da suke fitowa daga shugabanni.
Wa za a gazgata?
Wannan yana cewa kenan ba a aiki tare. Wato harkar nan ta man fetur wata lalura ce da take, in ka ce menene babban matsalar Najeriya, in ba a so a sha wuya, kai tsaye kawai ka ce man fetur.
Eh, ƙwarai kuwa.
Babban matsalar Najeriya kawai, ko jaraba aka yi to kaci, saboda kamar ta gagari kundila. Wato an kawo tsarin cewa ana wasu tsirarin mutane ne suke amfanar harkar ma gaba ɗaya subsidy din, kuma da a Najeriya sun yadda tun farkon gwamnatin tsohon shugaba Buhari da ya gabata. Wato amma da mutane suka zo suka cewa a lokacin an ce an cire ya koma 145, ana ganin an cire saboda an ce za a jagoranci samar da irin asibitoci haka na masu azdan a manyan hanyoyi wanda na gaggawa kenan, da abubuwa dai da za su kawo ci gaba kai tsaye ga 'yan ƙasa. Haka tsarin yan fawa, aka yi tsarin abubuwa dai ga sanar da gwamnati ce ta yi program ɗinta za ta gabatar ma 'yan ƙasa wanda ya fi abin da ake a subsidy, kuma aka gamsu. Amma da ƙarshe aka ga an baro nan ba a kai nan ba, an baro wancan tsarin ko ba a shiga sabon tsarin ba.
Bar jaki ana bugun
Ana bugun tanki. Yanzu ma wannan sabuwar gwamnati da ta ce ana amfani da duk shekara tiriliyan 2 ake kashewa, sai ka zo alƙalamin sun ce tiriliyan 1. Alƙalaman ne masu karo da juna. In ka riƙe wannan sai ga an kawo sabo.
Ƙarshe dai shine su al'umma abin da ya fi damun su shine su samu abin, su samu rayuwa cikin sauƙi. A ƙarshe gwamnati ta ce a bari aka kai man fetur daga 194 lita aka ɗaga zuwa 617, karan farko a tarihi. Zai wahala ka samu wata ƙasa a duniya a ce an ɗaga lita daga kuɗin 190 da kaza a mai da shi 600 da kaza, kuma kalau an bi doka da oda. 'Yan Najeriya ya kamata a jinjina musu.
Allah.
Allah wala Umar. Saboda haka wannan ya zo yanzu kuma an yarda cewa har an tara kuɗin shiga, an zo an ce an fara ba gwamnoni wasu manyan kuɗaɗe, har an ba su biliyan 5 5 domin rage raɗaɗin ɗanyen mai, tallafin man fetur. A ƙarshe aka ce gwamnonin sun sanar da cewa an fara ba su biliyan 2 ne a hannu, sai kuma kayan abinci shi ma na biliyan 2, sannan sai ragowar kuɗinsu. Duka dai kaga abubuwan da sun zo a ƙarshe dai in ka ce wanda abin ya shafa kai tsaye me ya ci gajiya, zai ce maka babu. Kamar yadda na ji wasu na faɗan cewa shugaba Tinubu ya riƙa a riƙa aiwatarwa, ba a cewa za a yi, za a yi, za a yi ba a cikin shirin jaridunku. To wannan yana da kyau cewa in an faɗa abu a cika. Amma tabbas harkar man fetur ɗin nan ya zama cewa kenan an rasa gaskiya kenan a sama. Su sun ce sun cire farko kenan, sai aka zo aka ce ai an dawo da shi a watan da ya gabata, har an kashe biliyan 167. To yanzu kuma shi wanda shine shugaban hukumar shi danyen man fetur din da samar da shi, shi Mele Kyari, ya zo ya ce ba a taɓa sa ko kwabo ba, yadda aka ce ɗin an cire, an cire. To sai ne kaga wannan sai nuna maka cewa kenan a ya ake kenan, mutane ne za su ɗauka cewa an cire gaba ɗaya ko ana da shi ta bayan fage.
Gaskiya ne.
Amma dai muna kira a gare su da cewa a saka kishin ƙasa, a yi abubuwan da ya kamata, domin 'yan Najeriya ne wanda rayukansu da abincinsu da yawa ya dogara da wannan harkar. Miliyoyin mutane ne wanda harkar man fetur nan daga nan zuwa nan za a ga in da naira 50 ake an sama, yanzu ya kuma 200, ba 100 ba ma. Akwai inda naira 50 za ka biya ka, akwai inda an babu canji za a ce je ka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma sai direba ya kulle mota ya fito, an tafi neman canji. Kaga wani al'amari yana da zafi ga 'yan ƙasa. Saboda haka su shugabanni a ce a 620 ma ya yi masa arha. Dama ana ta hari ana cewa za a kai shi 1000, ana za a kai shi 1000. So abu ne wanda ba za ka iya hasashen me zai iya faruwa a harkar man fetur ba.
To Allah ya kyauta.
Amin malam.
Mu kalli wannan tsari na jakadun Najeriya, wanda wasu na ganin cewa shin wai gwamnatin nan bata shirya ba ne ta sauke waɗannan jakadu, bata naɗa waɗansu ba, kuma ta kasa dawo da waɗancan gida, ko sakalci ne da lalaci ya hana waɗannan jakadu su dawo gida bayan sun shafe shekaru suna wannan aiki? Za a ce ba su da kuɗin jirgi da za su dawo gida, ko dai sun raina shugabanci ne, ko ya kai ka kalle wannan cakwakiya da
Malam Umar, jakadun nan sai kai masa adalci. Wannan gwamnati dai da su aka yi ta, kuma an ce shugaba Tinubu lokacin da ake yaƙin neman zaɓe ya yi ma 'yan Najeriya bayani, wanda gidan TV ɗin nan masu isa tattauna akan wannan, cewa zai ɗora ne akan abubuwa na tsohon shugaban Muhammadu Buhari. So da haka su jakadu suna kallon cewa To dama mana gwamnatin mu ce fa.
za su ci gaba.
Yanzu duk wanda yake ambasadan nan in ka tambaye shi wata ɗaya da wuce baya me zai ce ma? Gwamnatin mu ce wadda na ba da goyon baya na da komai na a kafa ta. Ai dama gwamnati wadda ta zarce akai da
Wani fa ambasadan ya shekara 8 fa a nan.
To ai wata takwas ɗin ke so ya ci. To ai da shi aka yi ta, Malam Umar. Kuma shi ba san ba gaske ake ba. Ai in gaske ne ba da za a ce wakilin kamar daraja irin ta ambasada na ƙasa a ce wai hana bin haƙoƙi ba bashi ba. Wannan ba ƙaramin abu ne, Malam Umar. Wato mu Najeriya kamar abin kunya yana nema ya zama mana jini kenan. Akwai waɗanda duk aka bai kamata a ce ana ambasada yana ba da ƙorafin cewa in an bashi haƙoƙin shi zai dawo ba, in ba a bashi haƙoƙin da ya shafe shi wanda ya kamata a bashi ba, ba zai dawo ba. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. Wato Malam Umar, wannan
To amma abin kunyan za a ce daga gwamnati ko daga su jakadun? Saboda wani ya shekara 8, wani ya yi 4.
Sun san ba da gaske ake ba, Malam Umar.
Yawwa, to
su ambassador jakadun sun san ba da gaske ake yi ba.
Wasu ma sun ce har kasuwanci jakadun nan suke a ƙasashe.
To ai dama kai ka san wa za ai misali gwamnati da mai da ita babu kishin ƙasa, sai me zan samu? Mai yiwa ambasadojin nan da kake gani akwai wanda ba su gani ba, da sun gan shi da an gyara. Kuma ai kaga yanzu ba an ɗau su ɗin ba, alama ce na cewa kamar a an karar da wasu, sai a zo a ce waɗanda ba a so, sai a fannin damar sai a ce an cire su, ko sun yi antifati lokacin zaɓe, ba su zaɓi ita gwamnati ba. Amma da ga abin inda gaske ne, ayin an kira su duka za su dawo, sannan kuma sai a tura sababbi, ko kuma a tura sababbi su je su karɓi ragamar jagorancin Ofisoshin Najeriya. Amma dai duka komai kenan na nuna cewa Najeriya ba ma shirya ma abin da ya kamata a ce an shirya. Harkar jakadanci abu ne babban abu, abu ne wanda ƙasa gaba ɗaya ta dogara da shi, domin harkokin shiga ƙasashen duniya ta wannan tsarin ake amfani a shige shi. Amma ana nema a kawo abin da zai kawo abubuwan wanda 'yan ƙasa ba za su ji daɗi ba. A ce kamar misali an tura sababbi, tsofaffi ba su yadda sun tafi ba, sabo kuma bai kama aiki ba, ita ƙasashen duniya ɗin su rasa da wanne za su yi aiki.
To,
Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka ma'aikatar harkokin ƙasashen waje da sakataren gwamnatin tarayya, wanda su abin ya fi shafa kai tsaye, sai su duba abin da ya kamata su yi na kishin ƙasa domin kar abubuwa su tsaya ma Najeriya. Domin yanzu an tsaya maka awa ɗaya ko kwana ɗaya, to an cutar da ƙasar ba ƙaramin cutarwa ba. Ba a san abu ya tsaya. In ya tsaya asara za a yi ba ƙarama ba.
To, Allah ya kyauta.
Amin, Malam Umar.
Mu je jihar Kano, inda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗaura ɗamarar sake wato aiwatar da shirin ciyarwa na raba kayan abinci ga iyalai da dama. A baya kwanakin nan ya naɗa masu taimaka masa har 100 da wani abu. A baya can akwai har 100 da wani abu. Wasu na ganin cewa lokacin ma da kotu ta yi wannan hukunci, lokacin ya tada ƙaimi ga maganan auren zawarawa ana gab da za a yi shi, ko auren gata ake cewa. Kamar wannan ba da gayya ake abubuwan nan ba don a shanye tunanin mutane, kowa hankalinsa ya koma kan kotun nan.
To ai Malam Umar, in kai haka ka ce waliyin gwamna, ko kuma ka kira shi da mutane suke kiran shi gwarzon gwamna.
To, ta yaya?
Kaga tsarin ba da abincin nan ya ƙara nuna, ya ƙara fayyace matsayin shi cewa shine gwarzon gwamna a Najeriya. Ya fi kowane gwamna jajircewa, sannan ya fi kowane gwamna kishin al'ummarsa.
Har Zulum na Borno da
To ai an daina magana Zulum tun da aka yi Abba Gida Gida. Tun Najeriya an daina magana Zulum. Ka manta ma yana gwamna. Kai, wasu ma sun ɗauka ma ya gama sanuwar shi. Tun da aka shiga wannan zangon, magana ɗaya ake, gwamna ƙwaya ɗaya, gwamnan Kano. Duk inda ka je a ƙasar nan. Babban abin da ya ɗauki hankalin al'umma shine, musamman masu sharhi akan harkar yaɗa labarai, ka kalla ka ga darajar buhun shinkafa ga magidanci. Akwai mazaɓa ana cewa ward ward wanda kansila ke jagoranta, mazaɓa 484 a jihar Kano, a faɗin local government 44. To kowace mazaɓa ƙwaya ɗaya, Abba Kabir Yusuf a jiya kenan ya ba ta shinkafa buhu 400 da masara buhu 400. Wannan ba ƙaramar lamba ba ce. Yanzu Kanawa da yawa sun daina sayan abinci kenan, tun da dama kaka tana zuwa, an yi damuna, kuma alhamdulillah damuna ta yi albarka. Yanzu Kanawa da yawa sun shiga aljihun gwamna, gwamnansu na talakawa za su riƙa ci suna sha.
Amma ba sau guda in aka bayar sai kuma ba ta gani ba?
Kaga ya ba da karo na biyu kace Jarida ta ce karo na biyu. Ai an dinga yi kenan. An yi karon farko, yanzu ana karo na biyu. Ina gaya ma, a karo na biyu a ce mazaɓa, akwai mazaɓar da bata fi akwatu biyar ba, wata akwati bakwai, an ba ta shinkafa buhu 400, kuma magidanta ne kai tsaye, buhun masara 400. Wannan abin da zai baka sha'awa shine yan jarida akwai nasu daban an ware, jami'an tsaro akwai nasu daban an ware, nakasassu ya ware, wannan gidajen marayu an ware nasu. Saboda haka amma kai tsaye abin da zai shiga hannun al'umma a mazaɓu 484, ka buga ka gani Malam Umar, tun da aka yi ƙasar nan an samu abubuwa marasa daɗi kala-kala, ba mu taɓa ganin lamba irin ta Abba Kabir Yusuf ba. A ce buhun masara da shinkafa buhu 800 sau 484, kaga abubuwa ne ba tirelolin shinkafa, Malam Umar, a gidan gwamnati tun daga wajen gidan Murtala sai ka tafi kilomita 3 da tirelolin shinkafa ne da masara sun ɗauko.
To amma wannan cikin biliyan 5 ɗin ake
Ba mu taɓa ganin wannan abin a tarihi ba. A shaida da irin su Abba Kabiru Yusuf lokacin da aka yi coronavirus, da mutane da aka ce zauna a gida, kar su je kasuwa, kar su je kaza, kar su je kaza, kar su je ofis, da sun gode. An mutu ba iyaka a Kano, ba a taɓa mutuwa lokaci guda ba irin lokacin corona. Yunwa ta kashe mutane.
Amma Ce ta kashe su ko yunwa?
Amma yanzu to ai kaga Da ma yunwa din, to corona ta kashe, Malam Umar.
Ya ana maganar cutar ce ta yi kisa, ba yunwa.
Maganar corona akwai Ni ba shirin ta muke ba, amma dai maganar da muke shine irin su Abba Kabir Yusuf da an same su a lokacin corona da an gode.
To amma nace cikin 5,000, a cikin biliyan 5 ɗin nan ake wannan koko Hada ribar kafa.
Yanzu ba shi mutanen Kano Ai ta wuce biliyan 5. Ai biliyan 5 abinda shi gwamna yayi na musamman ne. Ai Malam Umar, an ba biliyan 5 har da Bayelsa, har da jihar ta Gombe.
Akwai mai jihar da in ka kira shi nan gidan tibin nan ka ce ya kawo maka ya suka yi, bai isa ma ya magana ba, ba ma zai zo ba. In ya san akan haka zaka tambaye shi, ba zai zo ba. Amma mu a Kano, gashi ina gaya maka, duk wanda ke jihar Kano jiya da yau ya kwana cikin farin ciki. Wato dama ana samun ɗan siyasa wanda zai zo ya ɗauki abin nan ɗin al'umma irin wannan, a ce buhun shinkafa 400 kowace mazaɓa. Yanzu fa lokacin gamin ɗaya ta Gwarzo inda na fito, wanda kuma nan ne lokacin gamin ɗin deputy gwamna na Kwamar Aminu Salamu Gwarzo, duk wani waɗanda suke jagorori ba sa cikin tsarin raba shinkafa, ba wanda zai ɗauki buhu ɗaya, gwamna ya hana. An ba mu shinkafa 4,000, an ba mu masara buhu 4,000. Yanzu Malam Umar, shigo da karamar hukuma a jihar Kano mai mazaɓa 10 kenan, wadda take da mazaɓa sama da 10, kayanta ya fi haka. Yanzu kaga an sauƙaƙa wa al'umma da yawa yadda abinci ke ɗan karen tsada. Sau da haka mutanen Kano, zan ɗauki wannan dama sai in yaba wa shi mai girma gwamna da wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Sannan kuma su ma al'umma, wannan ke nuna cewa ƙuri'a ta da daɗi kenan. Kuma kamar yadda kake faɗa, naɗa mukamai, wannan tabbatar maka da cewa dama ai ko gezau ko gezau ko gezau. Gwamna Abba Kabir Yusuf.
Muna fatan an jima kaɗan wasu Kanawa za su shigo cikin shirin domin mu ji cewa yadda rijiya ta ba da.
Mu a Kano, Malam Umar, ina son ɗauki wannan damar in gaya maka, a Kano ba siyasa ake ba.
Na me ake?
Kamar yaƙi ne ake tsakanin gaskiya da ƙarya. Abin da nake nufi shine duk abin da ake ma son da ake wa mai gaskiya, da addu'ar da ake wa mai gaskiya, da fata da ake wa mai gaskiya, shi ake wa Abba Kabir Yusuf.
To na.
Kin da ake wa gaskiya, kin da ake wa gaskiya, da kage-kage da ƙarere da ake wa gaskiya, shi ne ake wa Abba Kabir Yusuf. Amma an ka ɗauki Abba Kabir Yusuf a kwana 120 ɗin nan, wata 4, duk ko mutum bai san Abba, amma in ya cire ƙiyayya, ya cire son zuciya, zai ba shi kashi 90 cikin 100. Ma'aikatan gwamnati ba a taɓa samun ƙarancin albashi ba. 25 ga wata ke biyan albashi. Sannan ba a yankan ma mutanen Kano albashi tsawon shekara 8. Ba wani mutum da ya san adadin abin da zai ɗauka a wata. Duk ɗan Kano ya san me nake faɗa.
Sai abin da ya gani.
Sai abin da ya gani. An sa su inshorar lafiya ta ƙarya, ta coge, wadda mutane suke korafi akan ba da ra'ayinsu ba ne, ba su zaɓa su yi ba ne. Misali, kana Gwarzo, sai a tura ka Doguwa, sai ka biya 2,000 ko dubu kuɗin mota, ya ce ka je can ka anshi maganin da bai fi 500 ko 700 ba, ba za ka je ba.
So nake mu takaita wannan Wasu su fara shigowa.
har misali nake baka, Malam Umar. Ai misali nake baka, Malam Umar. Na biyu, yan fansho, akwai wanda ake yanka ma 40,000, wani 30,000 duk watan duniya, shekara 8 an daina yanka. Wannan abu ne mai kyau ga al'umma. Shugaba ya zamanto cewa yana biyan hakkin ma'aikatan shi kan ka'ida kuma bisa doron gaskiya, babu munamuna, babu coge a ciki. Na uku, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rungumi harkar ɗalibai tun daga matakin wannan NECO zuwa WAEC, sama da ɗalibai 55,000 gaba ɗaya jihar Kano ya biya duka. Sannan ya zo ya ɗauki jami'ar Bayero ɗin nan, na baka hasashe a baya, 'yan Kano sun kai mutum 20,000, amma waɗanda aka ɗebe aka rage waɗanda suke a ƙasa su 7,000, ya ce ya biya musu gaba ɗaya. Karan ƙarshe yanzu haka ɗin nan akwai jami'ar Baze da Ignadium da Alƙalam, suna da ɗalibai da yawa da lokacin jagora aka kai su Madugu 2011 zuwa 15. To da ya tafi ba su ƙarasa karatun ba, sai aka ce a kore su. Sai zo roƙe su cikin gida ne, ya ce su yi haƙuri waɗannan jami'o'i su bar ɗaliban su ƙarasa karatun, sai su riƙe result ɗin, in sun biya sai su karɓa. Shekara 8 wasu da sun samu aiki, amma saboda babu takardun a hannu aikin wucewa yi. Amma zuwa jiya duka jaridu sun karanta, jiya Litinin gwamna ya ba da approval, an sallama duka waɗannan jami'o'i, sun sakan ma 'yan asalin jihar Kano sakamakon jarabawarsu. Irin waɗannan abubuwan na alkhairi Suna nan da yawa da nake gaya maka cewa duk wanda ka ga yana ƙin Abba, to personal interest ne, ba na al'umma ba ne a gaban shi, duk Kano.
suna nan da yawa. To da Alhaji, za mu jira mu ji ra'ayoyin mutane akan wannan, watakila ka ƙara sharhi a kansa bayan an kira, amma so nake mu tafi ƙasar Isra'il da Palestino. Ya kaga yadda wannan aran
To Malam Umar, a Palestine da Isra'ila, ya kamata al'umma su ɗauki darasi da yawa a wannan sassa daban-daban na duniya, saboda tarihi ya nuna cewa ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta shata ƙasashe guda biyu a 1947 cewa ga Isra'ila, ƙasar Isra'ila, ga ƙasar Palestine. Amma daga wannan me ya biyo baya? Son zuciya da son rai. Isra'ila
Ta ƙi tsayawa a
Ta ƙi tsaya inda take. Ta kai matsayin da kashi 100 ɗin ƙasar Falasɗin yanzu ba ta fi kashi 20 ba, kusan sun wawashe masu kashi 80. Ba inda ake haka a duniya. Sannan darasin kuma shine duniya ce ya kamata ta saka ido ta ce kowa ya tsaya inda yake. Amma duniya tana kallon babba na zalunta ƙarami kullum kullum. Rahotannin da suke faruwa ga Falasɗin ba su da daɗi. Al'amura ne gashi nan, kuma sun ɗauke su ba a matsayin ƙasa ba, sun laƙaba musu kalma ta ta'addanci, wanda wannan abu ne mara kyau. Kowa ya san Falasɗin ƙasa ce, kuma sojojin Hamas sojojin gwamnatin ƙasar Falasɗin ne, suna da prime minister, suna da har suna da jakadansu a United Nation, wanda na ga bayanan da ya yi cewa kuma babban darasin shine ita yanzu Isra'ila, babban haɗarin da ake ciki, ta ayyana ƙarar da Hamas gaba ɗaya.
Hamas, haka.
Wannan mummunan abu ne, kuma kaga wannan abu na nema ya jawo wani babban tashin hankali a wannan duniya. Musamman shine misali, Amurka ta ayyana goyon baya kai tsaye ga ƙasar Isra'ila, har ta tura jirgin ruwa na yaƙi tsakanin kan iyakar Falasɗin da Isra'ila din don ta kai ɗauki cewa za ta shiga cikin yaƙin. Sannan Saudi Arabia da Oman da Iran su ma sun yi gargaɗin cewa in Amurka ta shiga, za su shiga. Sannan akwai ƙasashen da kai tsaye sun ayyana goyon bayan su, irin su Iraki, irin su Labanin da sauran makautan ita Falasɗin, cewa za su taimaka mata. To kaga idan aka zo aka ce ga mai ƙarfi ga ƙarami, ai maslaha shine kai babba daina cutar ƙarami, kowa ya tsaya inda yake, sai ga zauna lafiya. Ai ba su kaɗai ba ne makauta wanda nan yan addini kaza ne, yan addini kaza ne. Akwai ƙasashe za gani da yawa a duniya, nan addini kaza sun fi yawa, ko makwautan ƙasa kaza ne, wanda su kuma a ƙasar ga addinin da ya fi rinjaye da ƙarfi a wannan ƙasa, kuma an zauna lafiya, ba a taɓa ko sa'in sa ba a taɓa
To amma wasu na ganin su kansu Falasɗinawan ma ba su ji, maimakon su rungumi kaddara har lokacin da Allah zai yi ikonsa, sai suna tunkarar yaƙin da suka tabbatar da cewa ba su da nasara.
Malam Umar, akwai abin da baya yiwuwa. Karar da wani addini ko wata ƙungiya ba zai yiwu ba. Wannan al'amari ne kawai na Isra'ila, farfaganda baka ta yaƙi ba zai yiwu ba. Ina suke wanda tun daga ranar Alhamis ba wani Balarabe ɗan shekara 19 suke zargi da cewa suke zargin shi da wani laifi, su sojin Isra'ila. Wato akwai wata al'ada da mutane ba sani ba daga ƙasar Isra'ila, Malam Umar. Duk sanda wani abu ya gitta tsakanin Palestine da su Yahudawa, sai su riƙa bincike gida-gida. Wannan ya taka dokokin ƙasa da ƙasa, ya taka dokokin zaman ka adama.
Ba haka ya kamata a yi.
Kuma duk wanda suka kama da laifin, to sai dai uwarshi ta haifi wani, sai sun kashe shi. To wannan halaka matashi ɗan shekara 19 shine Umar Abasin da ya kawo cewa ita kuma Hamas ta samu kayan aiki da gwagwarmaya cewa duk mutumin da ake bashi ilimi, to wata zai gane. Wato guba da ilimin da Isra'ila ke shayar da Falastinawa yanzu sun zama sun kai mata halin da ba shekara 50 ba su taɓa fuskantar matsatsi, domin rahotanni sun ce a yanzu haka ma, a rahotanni da ake da su, waɗanda aka kashe Yahudawa sun fi Falastinawa yawa, domin harin sassafe na ranar Asabar wanda ya girgiza duniya kuma ya girgiza ita Isra'ila din, suke ta abin da suke faɗa, suka ce sun rufe hanyar shiga da abinci, hanyar ruwa. To idan Hamas ne suka yi laifi, sai a rufe ko'ina, a rufe sararin samaniya, a rufe ruwa,
da wanda ya ji da wanda bai gani ba.
Kaga wannan ba yaƙi ake ba kenan, wani abu ne ake yi kenan daban da abin da ake kira yaƙi. Shi yaƙi wanda ya kira shi shi ke sama hanyoyin da ake bi. Akwai doka da ta nazar da in ana ma gwabza yaƙi din ma, amma baya hana yin wasu aikace-aikace na hukumin ƙasashen duniya.
Kamar yadda muke gani a Rasha da Da Ukraine.
Ukraine. Amma wannan na Isra'ila da Palestine ba haka bane. Kuma darasi ne babba cewa wanda kake zalunta yau da kullum, to wata rana, yanzu Allah kaɗai san Palestine ke cikin ƙasar Isra'ila wanda sun yi shiga furtu, sun shiga kuma sun yi garkuwa da ɗaruruwa sojoji, har da ma wani ake cewa wani babban soja ne wanda suke sun yi garkuwa da shi, su ƙungiyar Hamas kenan. Ita ma Isra'ila tana ganin cewa tana da ƙawaye, tana da ƙarfi, wannan shi ba ta dama take abin da take so. To ita ma kuma Falastini a hankali a hankali ake zalunta, wata rana za ka ga shi ma ya girma. Yanzu ai darasi ne babba ga Isra'ila cewa ta koma cikin hankalinta. Abin da aka yi mata na ran Asabar, bai kamata ta ayyana yaƙi abin da take ba, sai ta dawo A zo a kira, tunda akwai iyakar da Majalisar Ɗinkin ta shata musu cewa nan ne Isra'ila, nan ne Falastinu. To ina kira ga ƙasashen duniya da jakadu da su dawo kan wannan yarjejeniya domin a zauna lafiya. Domin in an tafi haka cewa kullum ka an ɗakin yana guda 50, kana makwabci na sai ka karɓi ƙwaya ɗaya, aka zo kaiya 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 a ce a ƙyale maka ɗayan, wata rana ba saboda ka ji daɗi sai ka ce ka an shi na biyu. To in aka zira ido aka ƙyale ka, wata rana ka ce duka ma gidan tashi, to su je ina? Sun shekara ɗaruruwa dubannin iyaye da kakanni a nan, an cinye, yau ana ta matsa. To gaba kenan ya zo a mai da su gaba ɗaya kenan 'yan gudun hijira.
Subhanallah.
Wanda ba mu fatan wannan.
To Allah ya kyauta.
Amin, Malam Umar.
Masu kallon mu, bari mu tafi zuwa zagaye na ƙarshe wanda za mu ba ku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba. Amma kafin haka mu karɓi a wannan sako, idan muka dawo shirin zai ɗora, dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Yanzu kamar yadda muka yi alkawari tun da farko, lokaci ne da za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudumawa. Ga ma kiran farko. To a ɗan Alhaji, barkanmu da dawa.
Malam Umar, barkanmu da.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah, Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To Abu Oga Abu mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
To na gode, ka kawo mana babban bako a gidan, duk da babban bako ne cikin gidan sosai kuwa. Allah ya saka ni alheri, mutum mai kira mai hangen nesa, masu bayani da gaskiya. To ni dai zan fara ne da jihar Kano.
Na'am.
Gaskiya irin abin da ke faruwa a jihar Kano, mu dai mutanen jihar Katsina, abin da muke yi ke cewa muna yaba kuma muna jin daɗin irin abin da ke faruwa.
Na'am.
Yanzu kamar yadda babban bako yake magana, yake cewa kowace mazaɓa, kamar na akwatin da ke ƙofar gidana, an ce musu buhun shinkafa, ai buhun masara buhu 400. Na san kila ce ko?
Eh.
Yawa, buhun masara buhu 400, sai buhun shinkafa ne shi buhu 400. To yanzu da Allah a ce akwai gwamnonin mu na Najeriya suna da kima, suna da hangen nesa, suna irin ayyuka irin wannan. To kai ma abincin a kasuwa ma sai ya sauka. To amma ire-iren waɗannan gwamnoni da suke kishin al'umma, shi bai da wani, shi wannan gwamna bai da wani ɗan uwan na gwada shi da shi sai gwamna Zulum, shi ne ɗan uwan ta. To amma ire-iren waɗannan gwamna sai ga su kuma manyan ƙasar da suke ɗaya ba suke ba san suke sai siyasa ta kake su ya kasance siyasa ta ranar tarihi. To in Allah ya kula da Allah zai riko da hannun, Allah zai riko da hannun, kuma Allah zai ba su nasara kan dukkan abin da suke yi taimako. Ni na ga hoton, na zama hoton bidiyon ma da ke cewa wasu mata da suke an biya musu kuɗin magunguna ga baki ɗaya. To irin waɗannan abubuwa na alheri suna fitowa a cikin jiha irin wannan mai ɗanban albarka, jiha mai ɗanban mutane. Haka da an ce ana fitowa kuma sun gamsu da abin da suke so, kaga ai abin alfahari ne. Fatan mu ma Allah ya yi, Allah ya
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya kawo mana kaka bari da Allah dama ina da kuɗin ayu, ina da kuɗin wannan. Allah ya kawo mana gwamnoni irin waɗannan mutanen ba masu sace kuɗaɗen al'umma ba. Allah ne mun da gwamnati ko biya lafiya ku tashi lafiya daga Abu Uba ne kantin sauƙi da haka ina.
Muna godiya, Malam Abubakar, muna godiya.
Eh, ya ce kan ka zai to ba mu kai ka ba ga Habu.
Dama akwai zumunci tsakaninmu da Katsinawa.
To kaji ra'ayinsa yana jinjina. To ga dai lambar akan akwatin talabijin ɗinku. To wannan
Kuma Malam Umar, kafin wani ya kira, tawassali da abubuwa na alkhairi da muke.
To ga wani kiran, bari za mu ɗora su duka insha Allah. Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam. Alhaji Umar Gombe da babban bako Alai mai suka Alhaji, kai tsaye kuna tare da Isan daga jihar Lagos.
To ya san barka da shigowa.
To alhamdulillah, Alai mai suka Alhaji, muna godiya ƙwarai da gaske. Da farko dai bari mu fara wato fatan alkhairi musamman da shi gwamnan jihar Kano da wannan yunkuri na baya tun can baya ma mu muka so mu ga an yi haka. Ta cewa hakan ba yana nufin wai muna cewar mu yan jam'iyya ba ne ko wani ba, a'a, a duk lokacin da wani mai iko ya yi abin da ya dace, to wajibi ne mu yaba mashi, wanda kuma ya kuskure mu haska mashi, domin wana yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake wahalshe mu rashin tsarin nan na yabo ko kuma kyautatawa da kuma hukuntawa. To muna fatan wannan tsari zai tafi kamar yadda ya tsara da kuma wato saƙon ya kai ga waɗanda ya kamata a ce akwai wannan kenan. Batu na a Sadarwa, Malam Umar, yana ba mu wahala a matakin ƙasa, domin abin da mahukuntan ƙasa za su fito su gaya ma daban, abin da wani mai iko a wata ma'aikata zai fito ya gaya maka daban. Makon da ya gabata muka ji ɗan ta ce har yanzu ana biyan kuɗin wato tallafin mai. Yanzu kuma mun ji shi ministan mai ya fito ya ce ba haka bane, a daraktan kamfanin mai ya ce ba haka bane. Wato har kullum, Malam Umar, in dai za mu kasa cike wannan gibi na sadarwa tsakanin wayanda ake mulka da kuma masu iko, sannan a kasa samun tsarin gudanarwa tsakanin ma'aikatu da kuma sauran ɗan uwansu abokanan aiki, to ko shakka babu za a dinga samun mabambantan bayanai, sannan ɗan ƙasa zai rasa menene daman shi a hagun shi. Muna fatan za su karɓi wannan gibi su cike. A ƙarshe, ka ji ai akwai jarida da kai ko ka karanto ta The Nation da take cewa ita wannan darakta ta Babban Bankin Lamuni na Duniya, wato ana take cewa wato duniya ba za ta yi mu'amala ko ba za tattalin arzikin duniya ba zai gina ba ma damar babu Afirka a ciki. Wannan yake nuna maka da cewa karan Afirka ya kai tsiko, sai dai babbar matsalar mu abin da ake cewa policy wajen gudanarwa da kuma tabbatar da tsarin nan na bibiya da sanya idanu. Domin in ban manta ba, a shekara ta 2017 a ranar 22 ga watan Satumba, a wato Sanata Shehu Sani ya kai wa wato tsohon ministan kuɗi Alhaji Alhaji ziyara. A lokacin yake gaya mashi cewa yana mamakin matsayin da ƙasar mu ta samu kanta, domin a 1974 lokacin yana permanent secretary a Ministry of Finance, shi ne ya rantaba hannu a yarjejeniyar da Najeriya ta ba IMF aron kuɗi. Wannan ƙasar tana iya ba IMF aron kuɗi shekara 40 baya da suka wuce, 47, 48. Me yasa muka samu kanmu a cikin yadda muka samu kanmu a cikin? Saboda haka muna fata mahukuntan mu za su kalli ƙasar su mai da hankali akan gina ƙasa. Mai neman ƙarin bayani ya duba jarida ta Vanguard ranar 22 ga watan Satumba shekara ta 2017. Yana nan ya wallafa, ba ya sai ba ne faɗa. Saboda haka muna fatan za a kalli ƙasar nan don ci gaban ƙasa. Na muku fatan alheri, ya sami daga jihar Lagos.
To, SMB daga Ko muna godiya.
Muna godiya.
To, ga dai lambar akan akwatunan talabijin ɗinku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Umar wanda ya ɗauki lafiya.
Lafiya kalau. To, Malam Khamis, ya Iko?
Ko alhamdulillah,
To, mun gode Allah, alhamdulillah. Bismillah.
To madalla, Gombe, ni bari in lula zuwa gabas da dai.
To, mu je zuwa.
To Umar Gombe, akwai babban darasi kunshe a cikin abin da ke faruwa a wannan yanki.
Na'am.
Darasi na farko shine daina mu'amalantar mutane wai kamar kana mu'amalantar dabbobi. Akwai fa wata rana da in tura cikin kan da mutane za su kuma baka san da me za su fito ba.
Ƙwarai.
Shi ne abin da ko kuma yake faruwa a yanzu. Sannan kar mu manta abu da Isra'ila nan da kanta ita ce ta durƙusa ta haifa wannan ƙungiya ta Hamas. Yadda ce Isra'ila ita ta haifar da Hamas. A 'yan shekaru baya bayan nan, lokacin da Isra'ila ba ta mamaye da ya gaba da bakin kogi Jordan, babu wata ƙungiya da ake kira Hamas. Ko mamayar Isra'ila ita ta haifar da Hamas, kuma Hamas ne ke nema ta zame musu wata ɗaya. Yana da matsala, tana ci gaba da gwada mutane kan kuma ma wasu mutane da gobe. Sannan ya kamata a ce Majalisar Ɗinkin Duniya, idan har su Amerika da sauran ƙasashe sun tsaya Isra'ila ba, ita Majalisar Ɗinkin Duniya da take ita kowa ya kamata ta tsaya ta yi aiki da dace. Wurare sama da 1000 a yanzu a Isra'ila ta kai a wannan yanki, amma har yanzu babu soja kamar soja da dace. Fararen hula, ƙananan yara, mata masu ciki, shi ne abin da Isra'ila, shi ne abin da har yanzu Isra'ila take ci gaba da yi a wannan yanki. Ya kamata ta Majalisar Ɗinkin Duniya da wannan al'amari a dakatar da wannan abu.
To Khamis, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka.
Ina jin kamar wayar tasa Ta katse.
Kamar network.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Umar Gombe, barka da safiya.
To barka, barka ki dai.
Sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To Hajiya Laure, barka da shigowa.
To bari in yi magana akan tsaron nan da muke fafatawa, kullum muke magana akai, saboda yanzu Umar Gombe, duniya da kuma Najeriya da ƙasar nan, musamman arewa, kowa yanzu hankalinsa ya karkata ne akan maganar tsaro da rashin zaman lafiya da talauci da satar mutane da ake, duk shi ya dame mu a halin yanzu.
Gaskiya ne.
Ina asalin malaman da suka tsaya tsayin daka a wancan karan suka kawo wannan wancan gwamnatin ta baya, wanda suka shigo suka yi ta faɗa, suka yi mata kamfen, suka yi mata komai da faɗa, suna da faɗa a ji, ina suke ne yanzu? Sun yi shiru, ba sa magana. Su fito su faɗa a gaya wa Allah, a koma wa Allah ba. Malamai su fito ba su yi magana da babban murya tunda ana jin su. Su fito kamar yadda suka yi magana a lokacin suka kawo gwamnati, to yanzu ma su fito su yi magana a halin da ake ciki ba, su gaya wa al'umma a koma ga Ubangiji. Ya kamata a tsaya a yi alkunut a kan wannan maganar da ake cikin wannan sace-sacen, wannan matsalar tsaron da take ci take cinyewa da talauci da yake shiga cikin al'umma, su kuma ba ruwansu, sun yi buris. Ya kamata a ce mutane sun yi takatsantsan ba saba wa Allah ba abun wasa ba ne. Duk lokacin da aka ce ana saba wa Ubangiji, ana saba wa bayansa, ba yadda za a yi a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Amma mutane saboda su sun samu, suna da ci, suna sha, ba abin da ya dame su, kullum suna ci, kuɗi yana shiga cikin lalita su, kowa ya yi burus ya zauna, ɗan addu'o'in ma da ake raba mutane yanzu an yi shiru. To dole sai mun koma wa Allah za mu samu zaman lafiya.
Gaskiya ne. To muna
Dole ne mu koma wa Allah. Kuma babban bako muna masa fatan alheri, kuma maganar Kano da yake yi, dama shi Abba Gida Gida ya kamata tun lokacin da ya hau zaɓe ma, ya hau kan karagar mulki, ya kamata ya yi wannan abin, amma ana yaba masa da wannan ƙoƙari da in yaba a yara ilimi, ya kamata kuma a ci gaba da haka. Allah kuma ya bashi basirar yin hakan, dan muna kiran kuma duka wani shugabanni ma ya yi koyi da haka. A tashi lafiya.
To
Muna godiya mutanen Adamawa.
Yau an yi abin nan daga Eh, an yi zumunci da jam'iyyar PDP.
An yi zumunci yau.
To za mu iya ƙara kira biyu idan an takaita, sai mu ba bakonmu dama don mu rufe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe tare da babban bako Alhaji Sunusi ba Alhaji, yana muku barka da safiya.
To an sa muna maka barka.
Yawwa. To Umar Gombe, da ya kamata babban bako kwatancin da zai yi da ya kamata ya kwatanta da jihar Niger. Dan idan ya kwatanta da jihar Niger, ban ce mishi bai yi daidai. Amma samun gwamna wanda ya kai ga Zulum a Najeriya ba a yanzu ba. Da Abba Kabiru Yusuf da yanzu ne tenuwan shi na ƙarshe yake wanga abu. Sannan ma ai wanga aikin da yake wajen Abba Kabiru Yusuf ya raba ko ya nemi ne, ai don an takale shi ne. A ina tunanin ko da yunwa ba ta kare na 'yan Najeriya ba ne, ai an watan da yunwa ta ta'addabi mutane. Abba Kabiru Yusuf yana ina Kanawa suna cikin azabar yunwa. Amma yanzu tun da shari'a na gaban
Wannan Na biyu ne.
Na'am.
Wani lokaci kenan?
To ai kaga cikin August an yi matsalar yunwa bisa ga yanzu.
To.
Duk da kuma yunwa ba ta yi ba, amma can baya ya yi. To kaga inda babu shari'a gaban shi, Abba Kabiru Yusuf dama da ya samu gaba. In ya kaga inda ya ga gida su ya cancanta da dole ya ce bai cancanta ba, dole shi ne gwamna. Amma yanzu ai ya dakatar da wannan wanga raba abincin da aka yi, a an yi ne don saboda Kanawa hankalin su ya dawo kan shi saboda shari'a da take gaban shi ba a to. Amma zulum haka sani tenuwan shi ma ta ƙarshe yake yi, amma ya kyauta mutane na raba shinkafa kamar yadda kake cewa da kyau kai su a nan ka duba jaridu ka ga yadda Zulum ke yi da maganar tsaro, ba kala guda ba, da abincin mutane shi ba inda ya dakata. Amma da maganar ka kayi kwatanci da jihar Niger, to ta yi daidai, don jihar Niger mu ne muka yi bisa asara, don muna a cikin ta ba ci gaba da gare mu. To in kai haka kun yi mu na yanzu da haka, amma ba da Maiduguri ba. To alhamdulillah, sai kamar maganar da a hanya ta yi magana gaskiya ne, yan APC na suna na make ina suka shiga. An yi to suna sa mutane ƙarya a cikin wata kawai talabijin. A yanzu duka kowane ya ɓace ga azabar a daga mutane. Ba su tunanin in ma ba ka iya ba ka yi zuwa ka ci abin da aka yi bai kyautu ba. In ka haka mutane sun tabbatar da na Allah kake, amma kaga sun nuna mana su ba na Allah ba ne, ana azabtar da al'umma.
Wani ya kama bakin shi ya kuma mai zuwa ta wata talabijin ya bale a gare shi. Ina muku fata da sarki Ubangiji Allah ya lafiya.
To Allahumma amin. Ina ga ba mu da isasshen lokaci da za mu sake ƙara kira.
To
Ina ga bari muna da 'yan mintoci 6 ne mu naɗe
To Malam Umar, sai in ɗauki wannan dama in yaba wa mai gidana, wato sakataren scholarship na jihar Kano, shi shugaban wannan hukuma, Honorable Kabiru Getsa Haruna, da yadda ya yi namijin ƙoƙari kuma aka samu nasara. Yanzu ɗalibanmu na Kano suna nan Abuja suna jiran biza Waje.
A yanzu haka?
Yanzu haka. Wannan albishin ne babba ga duk inda mutane suke. Mu mun yi abubuwan da Zulum bai yi ba. Shi na faɗa na ce mun rufe Zulum, amma wanda idan shi ke cikin makanta yana ƙin gaskiya.
A to amma shi abin da yake cewa ai Zulum yana fuskantar matsalar tsaro.
Ai mu mun fuskance ta.
Ko ba ku da matsalar tsaro?
Yanzu cikin birnin Kano da in kana da waya ka fito da ita waya sai ka zama abin farmaki.
Eh to ai waya ce wannan, ai ba wannan mai ɗauke da makami yana
Ai matsalar tsaro tana zubar da na yadda shi ma din ai aiki ne wanda shugaban kasa, wato akwai abin da mun yadda yana da kwazo da ƙoƙari, amma ina gaya maka wannan shekarar ta wannan zubin gwamnonin bai yi nasara rabi ɗaya kashi 10 ɗarin ta Abba ba. Abba ne fa ya samar da abubuwa da nake gaya maka, ɗaliban jami'a 7,000, ina Zulum yi haka? Ɗaliban secondary NECO da WAEC 55,000, ina Zulum yi haka? Yanzu mun ɗauki mutum 1,050 masu first class na university za su fi ƙasashen waje 14. Za mu zo da list ɗin ƙasashen da kuma list ɗin mutanen da suka ci gajiyar wannan shirin. Yanzu haka yan Kano da suke aikin suke makarantar law school su 41 an ɗauki nauyinsu ana aiki. Yanzu haka ma da mata, yan mata da suke junior secondary da senior secondary 41,000, gwamna ya ba su 20,000 20,000. Asibitocin Kano kyauta, asibitin Hasiya Bayero ya duba sama da mutum 217,000 kyauta magani har da allura 7,000. Duka rahotanni na yan jarida suna ta ɗauka, suna godiya, suna yabo.
Ina ga Za mu za mu gayyato Abubakar Dan Hausa mu haɗa ku program domin mu ji daga ɓangarorin.
Abba bai taɓa dakatawa ba. Tun da aka rantsar da Abba. To tun na yadda tun da aka rantsar da Abba bai taɓa yin wasa ba, bai taɓa rushe gidan ko mutum ɗaya a Kano ba. Wannan na gaya maka kin da ake wa Abba da Kwankwasiya kin gaskiya ne.
Ba a rushe gida ba kamar
Ko mutum ɗaya ba rushe mutum gida ba a Kano ba. Wani gidan, to gidan wa aka rushe? Wannan mutane magana ta siyasa da na gaya maka.
Ba a rusa gidan kowa ba, sai hukumomi da ko hotel hotel.
Ko gidan mutum ɗaya ba a rusa ba. Ai wannan abin da ya shafi wannan gudane na makaranta, ka rushe kai hotel sai a rushe a dawo da shi makaranta, wannan ba sunan shi ruso ba, gyara sunan shi. Masallacin Idi ka rushe ka ce ba za a yi addini ba, kasuwa za a yi.
To Kasuwa fa, an rusa kasuwa?
Ba Kasuwa ɗaya, Wambai ba a rushe ko shago ɗaya ba, Kantin Kwari ba a rushe ko shago ɗaya ba, Singa ko shago ɗaya.
Duk maganganun mutane.
Ai da maganar mutane alaji in ita ake ɗauka, ai ba za ma ka zo nan kai harkokinka na gaban ka ba. Amma ina gode ma Allah da ya ba mu Abba Kabir Yusuf, kuma shi ma Abba Allah ya taimake shi, shine gwamna mafi sa'a, shine gwamna.
Kamar ya?
Misali, ai Abba ya fi kowane gwamna experience a Najeriya.
Experience?
Tun da aka kafa Kano.
Kwamishina ya yi fa.
Eh, tun da aka kafa Kano ba a yi gwamna mai ilimin mulki da basira da hikima da azanci irin Abba Kabir Yusuf ba.
Kwamishina kawai.
Tun da aka yi Kano, duk gurin da aka yi. So da kaga yana da malami Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwaso ya mulki Kano shekara 8, wanda shine babban PA kuma kwamishina ya yi, kuma a defense minister ma shine PA, an je Darfur da Somalia shine PA, an je Niger Delta NDDC shine PA, an je abubuwa tun lokacin Constitutional Conference na wannan tsarin mulkin na ƙasar wanda aka yi shi 1994-95, Abba na tare da Kwankwaso. Dokokin ƙasar nan ba abin da ba a sani ba. So da haka shi yafi kowa a dukkan gwamnan Najeriya, shi yafi kowa hazaka da ƙwazo, saboda duk ya fi su ilimin mulki. So da ya samu malami kuma jagora tsayayye ya hau kan hanya. Abba Kabir Yusuf, kamar yadda na gaya maka, ina jinjina mai da ya bawa shi Dr. Getso aiki a scholarship, kuma abu sun yi nisa. In Allah da a wannan watan kafin ya kare, gidan TV za mu gayyaci Kaftan TV domin tafiya airport, domin tafiya su ƙasashen waje.
To, Allah ya tabbatar.
Kuma alhamdulillah, sai karan ƙarshe ina taya dan uwana kuma babban wanmu Muntari Umar Yarima na Tarauni. Kuma mutane da yawa suna cewa wayan an yi tribunal an yi hukunci ba a canja. Mu dai a Kano daga Tarauni muka fara samun matsala, kuma Allah ya gyara mana. Sun yi abubuwa nan na faɗa a gidan TV, na ce abubuwa ne wanda aka shiga da headmaster jirgi aka zo Abuja aka yi wasan kwaikwayo, alkali ya yadda ya bi su. Ƙarshe dai kotun ɗaukar ƙara mai adalci ta dawo ma da mutanen Tarauni haƙƙinsu. Tarauni jiya da shekaran jiya ba a komai sai murna. Ai rigima ce tsakanin ɓarawa da
To Allah ya kyauta.
Tarihi Rima ya yi nasara, kuma jam'iyyar NPP tana kan nasara a dukkan kujerunta na masu tarayya guda 19, wanda ma guda uku ta samu matsala a kansu, kuma an gyara ɗaya, biyun man Allah yadda muna kan haka. Kuma alhamdulillah mutanen Kano ina gode musu da haɗin kan da suke badawa.
Al'ummar Kano sai godiya. Abba Kabir Yusuf sunan shi Dingayi, sunan shi Koge Zau.
To muna godiya Sanusi da Alhaji.
Kuma waliyin gwamna.
A masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin.
Malam Umar, shirin ya ƙare.
Sai ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin shi bakon namu, wato Sanusi da Alhaji, da kuma ko da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa daga jihohi da bangarori daban-daban a cikin wannan shiri, yayin da Blessing da Blessing da Pamilerin suka naɗi wannan shirin, inda shi kuma Bride ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya. Ma'asalam.